Ka dawo?
Na dawo, Juma.
Ya hanyar, ya dajin?
Hanya kuma daɗi. Kin san tafiya a mota ai dole akwai gajiya, ga mu dai mun shigo.
Ya kuka rabu da Loma?
Ka ai wannan Loman gaba ɗaya bai ba kwata-kwata, matsala ne yayi.
Ai na san sai ya maka maganar wani abun.
Wai ni kamar ni Loma, wai ni zai bugi ciki na? Sai ya tambaye ni wai me tsakanin Lulu da Andali tsakaninmu da su.
To ai dama haka yake. Ni ɗazu na yi mamaki ma da bai tambayi Dogara a yi tafiyan nan da shi ba. Da na ji ya yi magana, na zaci cewa zai yi a yi tafiyar da shi da ya ce ya yafe kuɗinsa.
To ai kwan na gaya miki, ni da na mai da shi sai da ya mun wannan magana. To lalle lalle in gaya Dogara yana da amfani a dajin nan, ya san dajin nan, ya san daji, zai yi amfani.
Na san za a rina halinsa kenan. To kai me ka ce masa?
Kawai nuna masa gaskiya ne, ba za a tafi da shi ba. Idan da yana da buƙata haka, me isa bai gaya wa shi boss da kanshi ba? Kawai nuna mai ba za a yi tafiya da shi ba, na sallame shi ya tafiyarsa. Boss ɗin yana ciki ko? Wai ko ya karya tsafin nan na shiga dajin nan kuwa?
Ƙwarai kuwa yayi. Gobe da sassafe za mu tashi. Tafiya kuma ba kama hannun yaro. Ka zama cikin shiri kawai.
Lulu da Andalu.
Alhaji. A'a.
Gaishe ki.
Shayin kwa yayi?
A, bai gana kwankwaɗe ba ne? Ai na sulɓe shi gaba ɗaya.
Gaskiya.
To, ni fa wani abu na lura da shi yau.
Menene?
Yau gani ne fuskar ta ƙara haske, sai wani annuri, wata annashuwa. Me sirrin abu ne?
Kai gaskiya Alhaji. Tabbas na rage damuwar da take zuciyata. Saboda ina da yaƙinin Jidda za ta dawo gare mu. Na ba zuciyata haƙuri. Na miƙa lamurana ga Ubangijin sammai da ƙasai. Ina da yaƙinin Jidda za ta dawo gare ni. Kuma na gano damuwa da ƙunci babu abin da za su yi mu.
Allahu Akbar. To, wannan al'amari haka yake. Dama ya kamata bawa, musamman musulmi, kullum ya zama da bai manta da rukuni na shida a rukunin imani, na cikon shida, karɓar ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Kuma duk abin da yake da farkon Allah da yana da ƙarshe. Kuma addu'a da ake yi, duk sanda bawa ya yi addu'a ai karɓaɓɓiya ce.
Insha Allahu wannan addu'a ta karɓu. Gaskiya daɗin nan ni ma kaina ba na jin daɗi. Kullum kana zauna da mutum amma kullum yana fuskar shanu. Fuska kamar abin nan hadiri ya taso irin na tsakiyar damunan nan murtuk. Eh? Amma yanzu hakan ai yafi a ci gaba da addu'a, a barwa mai abin abinsa. Insha Allahu komai zai zo ƙarshe. Yawwa. Amin, amin.
Haba baiwa Allah, kai tsaye ki wuce mai gadi kuma kawai ki zo kina kwankwasa ƙofa.
Na zo nan ne.
Yi ƙasa, yi ƙasa, yi.
Nan na zo.
Eh, na sani to, amma yi ƙasa, yi ƙasa. Ai ba a ƙetare mai gadi tukun. Me ke tafa da ke?
Nan ne gidan Alhaji Salisu Goro, gidan su Ramadan da Mashkur?
Eh, nan ne, menene?
Na zo wajen su ne.
To amma da sanyin safiyan nan ba lokacin da ake zo sai a yanzu da sassafe, to ko tashi ba su ba.
Baba, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi na zo za mu yi muhimmiyar magana ne da su.
To gaskiya yanzu idan na buɗe muke ai ne shiririta, don ko tashi ba su daga bacci ba. Ki yi haƙuri tukunna a ɗan jima sai mu ga me za a yi.
Dan Allah ka taimaka.
Kuma amma da sassafe baiwa Allah, haba. Bari to yanzu na ji idan na ƙwanƙwasa Allah sa alhajin ya ji shi ya fito, to shi kenan. Ina zuwa. Kin gani ko? So uku na bubbuga, na bubbuga, na san yanzu sassafe ne ba su tashi ba. Yawwa, alhamdulillah, gashi nan. Ai, barka. Barka da asuba.
Lafiya? Lafiya ga. Na gajiya.
Wata ce kawai ta zo tana son abin nan ganin wayannan yara.
Lafiya lau. Yarinya sai dai ban rabe da ke ba.
Eh, ba za ka gane ni ba, amma ni na san ka, na gan ka a asibiti lokacin da aka kwantar da Jidda.
Ke ma kina da wani asibitin?
Eh, ina tare da Sauban ne.
Wa?
Sauban.
To kuma yanzu me kawo ki nan?
Na zo wajen su Ramadan da Mashkur ne.
Ramadan da Mashkur. Dama kin san su ne? Kun san juna ke da su?
Eh, na san su. Jiya ma muna tare da su a gidanmu da daddare.
Da su ɗin?
Eh.
Ramadan da Mashkur ɗin?
Eh.
Ina zuwa.
Love. Love, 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 love. Yaya? Yanzu kin dan saba da daji ko?
Yayi daidai. A ai dole ne tunda ina tare da kai.
Iska ta ko ina.
Amma fa na kasa.
Ga kuma muradi da ke gabanmu.
Gaskiya ne.
Kuma muna dab da cika wannan buri namu.
Insha Allah.
Kin san abin na mazaje ne.
Ai kai din na daban ne.
Ah. Yawwa, D. D.
Oui, my love.
Yes, boss.
Yeah, Marcus. An tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Wadalla.
Dama je su Ola ne bayan na ban nan wajen ka suke yana mun cewar dan sagin nan da aka yi musu alkawarin sa naira miliyan 100 100, ko dai yaya ɗanka yake dai a ɗan samu dai a ɗan ɓalla musu ɗan ji abin nan daidai yiwuwa kenan.
Amma fa sun yi tunani kuma sun zo da batu. Maganarsa abin dubawa ce. Wannan daidai ne, Magus. Abin da ya kamata yanzu, ina ganin ka je kowanne ka karɓi lambar account ɗin shi. Kuma ka shirya agreement ɗin nan, dama yana nan ko?
Sai intact, sai
To shi kenan, ka karɓi account ɗin su kowanne. Akwai abin da zan yi musu.
To.
Kuma a shirya kaya.
To, okay.
Ka san kan hanya muke.
Okay.
Magus.
Okay. Hey, hey, plus ana bara kayan nan.
Amma dai wannan dai san ne rashin gaskiya ne ko?
Rahin gaskiya? Ai ba rashin gaskiya wannan al'amari. Kin san su sabon shiga ne, kuma wataƙila dai hirar dukiyar nan da muke yi suna ganin abin kamar tatsuniya ne. Don ma dai ina da kima da martaba a wurinsu, shi yasa suka biyo ni. Amma hakan da suka yi yayi daidai. Yanzu kin ga sai a ɗan lasa musu zuma a baki, kin ga za su samu karsashi da zafin tafiya domin cika burin love.
Gaskiya ne ji.
Madalla.
Ai na yadda da al'amuranka. Saboda ni na imani na san ango na na daban ne wajen fasaha.
Yawwa. Ya kika ji iska da ranjiya?
Abun fa ya min daɗi. Ka san ni ina tattare da kai, babu wani abu da yake damuna.
Hajiya. Hajiya. Ba ke kika ce mun ne yaran nan gurin Anta Hafsa kika aike su ba ne jiya? Tambaya nake. Kawai kuma sai daga bani yarinya ta zo ta nemi wani bayani daban cewa wai sun je gunta? Me ya haɗin ku da ita? Saboda ta gaya min cewa jiya dare ma kuna tare da ita. Nan kuma gashi ana wata magana daban wai cewa wai gidan Anta Hafsa. Saboda haka me haɗin ku da ita?
Eh, da gaske ne, da muka dawo daga aikin Umma shine muka biya gidan nasu.
To, na ji ku. To, ita kuma wace ce a gunku? A cikin danginku ko dangin dangi na ko dangin uwarku, ita wace ce a ciki?
A Daddy, ita ce wadda Sauban zai aura. Mun je mun mata tambayoyi ne akan Sauban. Muna so mu ji ta bakinta ne ko za mu san wani abu sabo dangane da batan da yaya Jidda ta yi.
Alhaji, ka sani ko bincike suka je akan wannan al'amarin da ya faru?
To, Hajiya, kalle su fa, kalle su. Har yanzu shekarun sha sha suke fa. Ba wanda ya kai shekara 20 fa a cikinsu. Kuma a ce bincike? Bincike? Yau da a ce ma akwai wani ɓangare na renon jami'an 'yan sanda, sai mu ce ko can kika kai suka koyi wani abu. Dakata. Kin fa san abin da ya same ni ko kuma ya same mu. Wato baya na ya yanke kenan ko? Jidda fa har yanzu babu ɗuriya. Eh? Shiru kamar ake bawa garinsu, kamar an shuka dusa. Kuma waɗannan ma kuma su tafi? Kuma dare, dare fa, dare fa. To dakata. Ba zan ɗauka ba. Daga yau, daga an yi sallar magariba, an rufe gida. Kuma ba zancen su dinga fita sai da izini na. Kai ko da rana ne, ba zantana dare. Sai na ba da izini, doka ce a gidan na sa mata. Kin ji ni da kyau? Wallahi ko makota ne nan zaki aika, sai kin gaya mun. Kuma ba wai ki gaya mun a'a Alhaji na, ba wai Alhaji na aike su ba, a'a sai kin fara neman izini tukun zan aike su guri kaza. In na amince shikenan su je. Saɓanin haka za ki ga abin da baki taɓa gani ba tun haɗuwar mu da ke.
Alhaji, kai haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Me yasa ba ku gaya min cewa za ta zo ba?
Wallahi ni ma mamakin zuwan ta gidan nan nake da sanyin safiyan nan.
To me ta zo yi?
Mu fa muka ce mata fa za mu koma gida.
Ai duk laifin ku ne.
Ni ba
Amma dai ko me dai gaskiya ni bata kyauta mana ba. Ta zo ta kwaɓa al'amari?
Ni ba je ci gaba da bacci. Ina za ka dawo?
Ku zauna mu kashe magana a nan wajen. A'a.
Gaskiya ba ta kyauta ba wallahi.
Haka Alhaji ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba?
Yanzu gashi nan ta jawo mutane. Fitan ma ba za kuma yi ba. Kai.
Shikenan, bismillah.
Na gode, Alhaji.
Ahmadu. Kai ka san ita wannan yarinya ne?
Wallahi ni ma Alhaji ban san ta ba. Sai yanzu da ta zo ai sa ma ne turjiya na hana ta shiga.
To dakata. Daga yau sai yau. Daga yau sai yau. Kai daga yanzun nan ma kada yaran nan su ƙara fita idan ba da izini na ba.
An gama, Alhaji.
Ni din ma sai ka ji daga fatar bakina, ba wai wani ya zo ya ce ma a Alhaji ya ce shikenan sa iya fita ba.
An gama.
Kada sake fita sai da izini na.
An gama.
Ai ka ji da kyau.
A, sosai kuwa.
Ka ji da kyau.
Na ji, ai umarni ne wai makaho da waige. Na ji Alhaji. Ai, na ji. Yauwa, jiya ma Alhaji Amman ya zo ya ma jaje akan abin da ya faru da Jidda. To kuma da yana ta sauri don komawa ma zai yi, sai ya ce to na sanar da kai da Allah ya nema jaje ya koma amma shi.
Sarki Alhaji Amman, bawan Allah, mutumin kirki kenan.
Alhamdulillah.
Daga zuwan nasa har ya bugo ya zo gidan ne ya mun ya jajanta mu.
Eh, ya kuma koma.
A kuma ya koma a jiya dare?
Eh, ai shi sa ma ya bar sallawun dan da zai jira sai yau ya kuma dawa.
Alhaji Amman sarkin safara.
Ah.
Da gaskiya wallahi na gode wallahi.
To,
Allah saka da alheri. Na gode, Allah ya dada su lafiya. Allah ya taimaka musu.
A fito lafiya.
Hakan ma yana da kyau ai mutum ya nuna ma ke cewa ya damu da halin da kake ciki.
Gaskiya ai zumunci kenan.
Gaskiya ai Wato ai ba mutum ne sosai.
Ai wannan shine zumunci. Gaskiya to Allah ya rufa asiri.
Ahmadu a kiyaye.
Allah insha Insha Allah.
A kiyaye.
Wannan ta so ta haɗa mun masifa. Ai kuwa ita ma gaban ta zo ba lalle ta kuma shiga ba, tunda abin haka ne da mai shigar da mai fita, ai kuma ba shiga ba fita, wai an wa mahaukaci sarkin ƙofa da duka zan bi su, Allah sa su yi gaddama fitar.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina kwana, Umma?
Lafiya.
Mene kuke hararata?
Au, baki ma san me kike ba kenan.
Ni bari in je in haɗo muku kayan karyawa.
Ban san mene ba.
Dama ai ba za ki san me kike ba. Me yasa za ki je ki gaya wa daɗi cewa muna tare da ke jiya da daddare?
Kai, ku yi da wuri, kun san mu ne next ko? Kai shi mana. Kai, kai, kai. Za a ƙara sale ta.
Na samu saƙonku a wurin Magus, kuma abin ya burge ni mutuƙa. Haka nake son mutum wanda baya ɓoye-ɓoye, zai fito da duk abin da ke cikin zuciyar shi. Wannan shi kansa alamar nasara ne a cikin tafiyar mu. Da haka kun burge ni, kuma abin ya ƙayatar da ni. A yanzu ba da ɓata lokaci ba, kowannen ku Zan fara tura masa da naira miliyan 5.
Yes, boss. Yes, boss.
Don haka za ku iya samun Magus da zarar kun ji alert na tura wa kowa naira miliyan 5 5.
Yes, boss.
Don haka da zarar kun ga alert za ku iya samun Magus domin kowa ya sa hannu a cikin takarda. Yayi?
Wallahi sun diro oga. Magus ban na sa yadi. A nan ko? Na sun shigo fa.
Magus. A ba ne sa hannu. Ba ni ma sun shigo.
Shigo haka da a tare.
Kai, good. Kai, ji daɗin aikin nan. Well done, boss.
Normal ko?
Yes, sir.
Yes, sir.
To su waye next? Na ga naku faɗan. Sai wa dawa kuma? Jamuje.
Ah, kai.
Jamuje, let's see. Kun san dole irin tafiyar mu tana da buƙatar a dinga motsa jiki. Tana da buƙatar karsashi.
Ba ka tsoro.
Tana da buƙatar ko ta kwana.
Ba da wannan ai.
Amma ka bi shi a hankali fa. Aha. Aha.
Tambaya ta fa kawai yayi, ya ce na san ku, na ce masa eh, jiya muna tare da ku a gidanmu. Kar dai ƙarya kuka yi masa.
Kaga. Rabu da ita, abin da ya riga ya faru ya riga ya faru, kawai ba ya wuce. To ke kuma menene sa kika mana wannan duku-dukun? Sassafe kika shigo mana gida bayan mun gaya miki cewar mu ne za mu zo.
Ai bari na gaya muku, kasa daurewa ne na ce bari na zo, saboda na ƙagu na zo na gaya muku abin da na gano, saboda jiya ban yi bacci ba. Magana da nake muku har yanzu ban rintsa ba. Tunanin lamarin nan na yi ta yi, na yi ta yi, na yi ta yi har asuba.
To me kika gano? Kuma ta yaya kika gano abin da kika san zai amfane mu kika gano?
Ai sai ma na gaya muku za ku tabbatar da haka.
To faɗa mana, muna jin ki. Wannan baiwa Allah ta zo da renin wayo.
Dabaran da na yi, sai na kishingiɗa kamar haka. Na rintsa idona. Daga nan sai na fara tunanin abin da ya faru a gidan Makama. Sai na ƙaddara tamkar gani a gidan Makama. Ai kuwa sai na ganni a gidan Makama. Ana ta gudanar da shagali kamar yadda aka tsara. Na miƙe sam, na kalli hagu, na kalli dama. Na ga waɗanda suka zo shiga gasan festival ɗin, kowa yana nan a yadda yake. Daga gefe kuma ga Jidda nan tana tare da wata da dukkanin alamun ƙawarta ce. Yanayin Jidda ya nuna ba ta cikin hayyacinta, kamar wani abu yana damunta. Na waiwaya gaban wajen, na hango mai jawabi yana nan yana gudanar da jawabi. Daga bayan shi ga mai sauti na yana gudanar da kayan aikin shi. A lokacin ne na waiwaya gefen hannun dama, inda tun ainihi ban waiwaya ba. Can bayan wata katanga sai na hango su suna tsaye, suna kallon cikin filin taron. Wani mutum mai kwarjini wanda zai yi kimanin shekaru 48, tare da wata mata mai kama da tsofaffin 'yan bori, sannan da wata mace kyakkyawa a kusa da mutumin. Daga gefe akwai wani mutum yana tsaye, kana ganin shi kaga mugun mutum ne. Da na lura sosai, ashe ba cikin filin taron suke kallo ba, Sauban da Jidda suke kallo.
Hankalinsu ya koma kansu gabaki ɗaya. Da na yi musu duba na tsana sosai, tabbas wa'annan mutanen akwai alamomin tambaya a kansu, domin kuwa sun yi kama da mugayen mutane. Su dai ba su yi kama da mutanen da suka zo nuna fikirarsu ba, sannan kuma ba su yi kama da alkalan gasan ba, ba su kuma yi kama da ma'aikatan gidan makaman ba. To wa'annan su waye su, kuma me ya kawo su? Tabbas waɗannan mutanen su ne wanda muke nema. Zargina ya tabbata a kansu.
Ni ce Lulu.
Ni kuma Andalu, Lulu Dandalu Lulu.
Lulu.
Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu. Lulu Dandalu, Lulu Dandalu, Lulu Dandalu.